Kiran da nake ga 'yan uwanmu malamai da kuma ɗalibai, kada a mai da dandalin karatu da cibiyoyin karatu gidajen 'yan jarida. Abin ya zama ruwan dare yanzu. A wurin karatu za a ɗauko matsala ta siyasa ana tattaunawa ana fashin baki. Ka rasa gane shin wai teburin karatu ne ko kuwa gidan talabijin ne ko rediyo ne, jaridanci ne ko kuwa. A yi karatu, in karatu ya kawo ga wani misali da ya faru, a ɗauko wannan abin a ba da misali a kai don mutane su ƙara gane karatu. Amma ba ya kasance dandalin karatu wurin fashin baƙi kamar yadda 'yan jarida ke gayyato masu fashin baƙi ana musu tambayoyi suna fashin baƙi ba. Yin haka nan ɗin na kada darajar malamai. Dole ne lokacin da za ka yi fashin baƙi a matsayinka na malami sai kasance wani ɓangare ne kake goyon baya. Wa'anda ba su kake goyon baya ba su ce kuɗi an ka baka. Dalilin da yasa kenan kake cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Kamar yadda wanda ke fashin baki ɗan siyasa a gidan rediyo ta ce aku ƙyale shi ai ɗan fati kaza ne. To kai ma ɗin sai a ce ɗan fati kaza kake. Duk lokacin da aka mai da malami ɗan ɓangare kaza to shi kenan fatawar shi ta gama aiki. Sai 'yan ɓangaren nan kaɗai ne in sun ga dama za su ɗau fatawar shi, ko su ma wasu ba su ɗauka. Ku ce kai ku ƙyalewa ne ai ɗan siyasa ne. To ka tsaya akan karatun da kake karantarwa. Ita gaskiya bulaliya ce ga kowa ta ratsa a fyaɗa mai. Shikenan. In wannan da za ka yi fashin baƙin a kai, idan karatu ya taho daidai da wannan fashin baƙin da kake son ka yi, to sai ka ba da misali da shi. Ba wanda zai ce maka wani abu don misali ne ka bayar da shi. Kowanne ne kuma ya dace da irin misalin da karatu ya faɗo a kai, za ka ba da misali da shi akan haka nan shi ke. Amma ba ka aza hoton wannan, ka aza hoton wannan, ka aza hoton wannan, a fyaɗa ma wannan, a fyaɗa ma wannan, a fyaɗa ma wancan. Haka nan ya zan fashin baƙi kamar irin yadda 'yan jarida ke yi. A zauna tun farkon karatu har a tashi. Ba a yi karatu da yake tsantsan karatu ne ake yi ba, sai dai saboda bulaliyar da za a wawa ne a jawo ayar da za a jawo ko hadisin da za a jawo a fyaɗa mai. Shi ko wane ko shi ko a jawo da za a jawo a yaba shi yabon da za a yi mai tukunna a wuce. Haka nan na kada darajar karatu. Salaf ba haka nan suke yi ba. ‘Yan raddi ne za ka yi rubutu ka yi raddi a kan duk wanda za ka yi raddi a kai. In an zo dandalin karatu ka karantar kuma in misali ya faɗo a kan kowane ne a aza shi bisa misali a ba da misali da shi. To mu kuma da muke ɗalibai, idan muna sauraren karatun malamai, in haka nan ɗin na faruwa sai mu ga darajar malaman na raguwa a cikin zukatanmu. To saboda haka wannan tarbiyya ce da ya kamata mu tarbiyyantu da shi. In an zo wurin karatu a tsaya a yi karatu. In an kai wurin misali a ba da misali da kowa kamar yadda yake zuwa a cikin Alkur'ani, yadda yake a cikin hadisai. Ana cikin magana sai ga an kawo wani abin da za a ba da misali a kai daidai wannan gabar da ake. Da an ba da misali an wuce kuma sai a yi kaman ba a yi ba, karatu sai ya ci gaba. Haka nan ya kamata. Idan ya kasance wannan tunatarwan bai wa wasu daɗi ba sai su yi haƙuri. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.